أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkamu da warhaka, fatan kowa ya wuni lafiya, ko ya tashi lafiya, ya danganta daga lokacin da kake sauraron mu. Ba da haka kuma muna baiwa 'yan uwa da abokan arziki haƙuri na jinkiri da muka yi akan karatunmu na ɓangaren hisabi bi kenan. Inda kwanakin baya muka yi karatu akan musharakar aure, manya na ɗaya, hukuncin akan musharakan aure na ɗaya har zuwa na tara. Daga baya kuma muka zo muka fara haɗuwar lamba, wanda shi haɗuwar lamban ya sha bamban da wancan. Shi musharakan aure, kamar yadda aka sani, ana haɗa adadin sunan ita yarinyar ne da shi saurayin, sai a ƙara lamba bakwai a cire da tara tara. Lamban da ya saura, idan ɗaya ta yi saura, hukuncinsa daban ne, idan biyu har zuwa lamba tara wani ba. To shi kuma wannan wanda muke yi haɗuwar lamba daban yake da wancan. Shi wannan kawai za ka haɗa adadin sunanka ne, sai ka dinga cirewa da tara tara. Sannan ƙarshen lamban da ya baka sai ka ajiye shi gefe, ita ma sai ka samu adadin sunanta, sai ka cire da tara tara. Ƙarshen lamban da ya baka sai ka gani. Misali, kamar a ce kai lambar ka ya rage uku ne, ita kuma da ka cire da sunanta sai ka ga cewa ƙila biyar ne ya rage. To kaga kenan sai ka duba hukuncin tsakanin uku da biyar, ya alaƙar su take. Wanda a baya mun yi karatu akan hukunci lamba na ɗaya zuwa lamba na tara. Misali shine idan sunanka ɗaya ne ya rage ko kuma ɗaya ne ya rage, ita kuma ko biyu ne ko uku ne ko huɗu ne ko har zai zuwa tara. To mun yi karatu akan wannan, za ka ji hukunci akan wannan. Sannan mun yi akan biyu zuwa tara. To yau insha Allahu za mu tashi ne akan hukuncin alaƙar aure lamba uku da uku zuwa uku da tara insha Allah. Kamar yanda aka sani, ba za mu mun riga mun yi karatu akan ɗaya da uku, shi isa ba za mu ɗauka ba a mu ce uku da ɗaya, tunda an riga an yi ɗaya da uku, duk hukuncin ɗaya ne. Sannan ba za mu ce uku da biyu ba, don saboda mun yi karatu akan biyu da uku, duk hukuncin ɗaya ne. Shi yasa za mu tashi akan uku da uku. Shi ne malamai suka ce idan ka haɗa adadin sunanka ka cire da tara tara sai uku ta rage adadin, ita ma ka haɗa adadin sunanta ka cire da tara tara sai ka ga uku ne rage, ma'ana uku da uku kenan. Shi ne malamai suka ce to irin wannan auren akwai soyayya da alkhairi a cikin zaman nasu. Akwai soyayya da alkhairi a cikin zaman nasu. Sai dai ana samun masu sharri, ko kuma in ce masu musu sharri. Akwai soyayya da alkhairi a cikin zaman nasu, sai dai ana gudun masu sharri irin kamar munafukai za su iya fuskantar matsaloli daga wajensu. Kuma yawancin munafukan mata ne. Ma'ana su ya su a kan kansu, idan lamba uku ne ta rage a sunanta, ita ma uku ta rage, to soyayya, akwai alkhairi, akwai abubuwa da na za a ji daɗin zaman, amma su guji, musamman idan ita matar tana da irin ƙawaye haka da yawa, to ta guji mu'amala da irin ƙawayen nan, don sabida su za su iya su zame musu irin munafukai, su dinga haddasa musu matsala tsakaninsu. To sai haɗuwar lamba uku da huɗu. Uku da huɗu. Uku ta rage, ita nata huɗu ne ko kuma nata huɗu, hukuncin ɗaya ne. Duk hukuncin ɗaya ne. To shine malamai suka ce idan uku da huɗu ne, alaƙa tsakanin lamba uku da huɗu shine akwai soyayya a tsakaninsu da kuma alkhairi mai tarin yawa da arziki da kuma jin daɗi. To wannan tabbas aure ne mai kyau. Sai haɗuwar lamba uku da biyar. Shi kuma haɗuwar lamba uku da biyar akwai alkhairi da kuma samun wadata, sai dai daga Sai dai daga ƙarshe suna rabuwa, daga ƙarshe suna rabuwa, rabuwan ma irin rabuwan baran-baran, kuma sanadiyyar su mace. To su ma dai irin wannan matsalar tasu mata haddasa musu wannan matsalar. Sai haɗuwar lamba 3 da 6. Aure ne wanda babu jin daɗi a cikinsa, sannan kuma akwai rabuwa a irin wannan auren, saboda babu alkhairi, sannan ita ma soyayyar sai a hankali, ma'ana babu so, ba sa irin jin soyayya, ba sa irin son junansu ma. Kuma sannan yawanci za ka ga ita matar tana da zafin kishi da kuma irin zagi. Yauwa, Allah ya sa mu dace. Ma'ana idan haɗuwar aurenka ya kasance, ko kuma in kana son kai aure in ka ga cewa 3 ne da 6, to gaskiya a kiyaye gaskiya. Sai kuma amma wannan idan an riga an yi auren, to kuma ba abin da addu'a ba ta canja. Addu'a tana canja ƙaddara ƙwarai ƙwarai. To sai kuma shi haɗu alaƙar aure tsakanin lamba 3 da 7. Shi kuma wannan auren akwai soyayya da akwai soyayya da ƙaunan juna, sai dai ita macen za ta so ta ga tana juya mijin, shi ma mijin zai nuna mata a'a shi ne namijin, ma'ana zai nuna mata ai shi ya kamata ya juya ta, ba ita ya kamata ta juya shi ba. To don haka za su dinga samun 'yar matsala lokaci, ga kuma rashin haƙuri daga wajen matar. Matar irin ta mai da shi irin mijin hajiya, shi kuma zai dinga nuna mata ai shi ne namijin, ba ta isa ta juya shi yadda take so ba. Auren 3 da 7 kenan. To sai kuma alaƙar aure tsakanin lamba 3 da 8. Malamai suka ce aure ne mai kyau, cike da arziki da wadata, ga kuma soyayya, sai dai ana samun ka gama mutum, sai dai kuma auren 3 da 8 aka ce aure ne mai kyau, cike da arziki da wadata, ga kuma soyayya, sai dai ana samun ka ga macen ta fiye yawo, ba ta zama guri ɗaya. Wannan shi ne zai iya kawo musu matsala, shi ne kuma mijin zai zama mai kishi sosai. Ma'ana a irin wannan auren akwai arziki da wadata a ciki da soyayya, sai dai matar ba ta zama guri ɗaya, yawace yawace, shi kuma mai kishi sosai. To irin hakan in ba a kai zuciya nesa ba, sai ka kuma Allah ya kiyaye, sai ga an rabu. Sai kuma alaƙar aure tsakanin lamba 3 da 9. To shi 3 da 9 shi ne malamai suka ce hukuncinsa shi ne, ma'ana idan ka haɗa da ɗan sunanka da ita, idan ita ne ta ɗauki taran, ko kuma kai ne ka ɗauki ukun, ko kuma ita ce ta ɗauki uku kai ne ka ɗauki taran, to duk dai hukuncin ɗaya ne. Shi ne suka ce shi kuma wannan auren akwai soyayya amma kuma babu alkhairi ko kaɗan tsakaninsu. Suna son junansu amma kuma auren babu alkhairi a cikinsa ko kaɗan tsakaninsu kenan. Za ka ga suna yawan faɗa da kuma samun matsaloli a tsakaninsu. Kai dai duk abu na rashin jin daɗi za ka samu a wannan auren. Alkhairin da ke cikin wannan auren sai dai a ce haihuwa da aka samu, kuma shi ma baya wuce haihuwa ɗaya ba ne. Haihuwan a irin wannan auren ko yau akwai tashin hankali sosai. To kuma ko da za a samu wani abu na alkhairi da za a ci auren, to shine bai wuce a ce matar an samu haihuwa ba a tsakaninsu, kuma bai wuce kaga ta haifi ɗa ɗaya ne ko ‘ya ɗaya a tsakaninsu. Idan namiji ne aka samu, to yana zama mai arziki sosai, amma fa Su iyayen suna rabuwa. Ma'ana shi yaron da za a haifa idan ɗa namiji ne, to za ka ga zai kasance mai arziki sosai idan ya girma. Amma kuma iyayen gaskiya suna rabuwa, ba sa dawwama tare, ma'ana ana samun saki. To wannan idan mutum ya riga ya aure, babu amfanin wannan binciken, kamar yadda muka saba faɗa, ana yi ne kafin a yi auren saboda gujewa wasu matsaloli. Amma idan an yi, to ba sai ka yi ba, ko da kana fuskantar matsaloli, a dage da addu'a, ba abin da addu'a ba ta yi. Addu'a tana canza ƙaddara sosai da sosai. So wannan shi ne karatun namu a kan a haɗuwan alaƙa tsakanin lambobi.